Waccan cutar ta farko ita ke aiki har yanzu. Masu faɗan ba su ma san me Ƙur'anin yake faɗa ba. Amma ka zo an ce maka alhamdulillahi rabbil alamin, ka gama fatiha, ce to kafin mu wuce, tunda hadda ta zauna, bari mu biyo ma da fassara ka ga yadda za a yi. To amma kai wani zai zo, idan ka sauka ga hadda, ga baki, ga fari, idan ka sauka akwai wani shaidani da zai gayyace ka wata ƙungiyar banza ma ka shiga. Tunda daga bakara har nasu ba ga dan ƙungiya wanda Allah ya ce ya yarda da shi ba. To wannan matsala ita ce tamu. Kuma ya za a yi mu kauda ita? Ba za ta kaudu ba ne? Za ta kaudu. A tafi da tsarin a haka mana. Almuhimmu a ciki a ce yaron zai karanta ya fassara, wannan shine ilimi. Kuma wannan shi ya kawo cewa kaga lalacewa in kai fasalinta, ba wai irin waɗannan da suke karatun riyar, ka san kaddara Qur'ani suke karanta, tunda an shigar da riya akwai alfana a wurin Allah? Bai da amfani. Kuma yau gashi sun kai sun kawo suna gaya wa Allah magana, da sun fassara Qur'ani sun san haka, za su gaya wa Allah magana ne? Sannan abu na biyu, a gayyace su a wata ƙungiyar da suna da daraja su je ƙarƙashin mara daraja ba tare da sun gane ba, duk ba zai yiwu ba. Kuma zai yiwu wanda bai san mutuncin Ƙur'ani ba ya ce ka zo mi faɗa da Ƙur'ani kai ka yadda? Duk ba zai yiwu ba. Asaliyar tashin hankalin kawai rashin sanin ma'anar Ƙur'ani. To ka taɓa jin jahilin da ya ce yau ba ni 1000 ka fi Allah? Yau ga mai izu 60 a ka saboda dabbanci da karnakanci ya faɗi haka. Ba ya zama jaki da kayan littafi ba? Kuma zai kwana yana tilawa. To me amfanin wannan karatun? Shi yasa ashe ba gaba ba ce kai in kana da uba yi masa wa'azi in ka ga ba daidai yake ba, yi wa ɗanka, yi wa ƙananka, yi wa ɗan uwanka, yi wa maƙwabcinka. Maƙwabcin nan ko da zai sissirfa ma a shar, ka zama kamar likita. Ai in zagi zai samu ba Ƙur'ani da tuni mun bari, idan harara za ta sa da tuni mun bari. Yanzu da Allah ka je likita aka kai ka kana haure haure, bala'i ma yawa, zai kama kai ma allura ka make shi. In ka ƙarfin sa sai taimako zai kawo a bankare ka sai yayi allura. To likita na gaba da mai da patient da mai jinya. To me yasa? Saboda ya san ba a hayyacinsa yake ba. In kai gaba da mai faɗa da Qur'ani ka ce ka daina karanta Qur'ani, shi ma ba a hayyacinsa yake ba. Ka zama ɗaya ne. Ashe yadda likita zai yi haƙuri, kana ji kana gani ba, suna in an je asibiti layi yayi yawa, kowa so yake a gan shi. Likitocin nan marasa mutunci ne, ba su da mutunci, ta awa na biyu a nan, amma suna sauraron su. In layi ya zo kanka ta zai zo, amma sai ka da ya gita ma za ka faɗa mai baƙaƙen maganganu.